وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yau nawa ga wata? Ɗaya ne? Yau muna 1 ga watan Zulƙa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, 19 ga watan 4, miladiya 2020. Au, haka ne ko? Yawwa, can 1447, nan kuma 19 ga watan 4, miladiya 2026. In Allah da za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba majalisunmu na asuba, inda muna cikin karatu a littafin Hudar Saliki ila Ilmin Firaki. Na ɗin yau za mu tashi shafi 112 ne. Wannan shine zama na shida kenan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الفرقة 11، الليبرالية الإسلامية.
Wato yau ƙungiya ne na zamani ta 11, ana kiranta Riblaliya, al-Libra liya al-Islamiyya, wanda za ku ji mecece ita.
تاريخ النشأة.
Na'am.
ظهرت وقويت مع سقوط الخلافة العثمانية.
Wannan ƙungiyar kusan ta bayyana ne kuma ta yi ƙarfi a lokacin faɗuwan daula Usmaniyya na Turkiyya.
التي انتهب بصفتها السياسية.
An gane ko? Wanda ya kamata wani zama allatin tahat da ta'un, allatin tahat, wanda wannan daula ta ƙare.
بصفتها السياسية.
Da siffanta na siyasa ta ƙare.
عام 1902.
1922, kusan 1922 daula Usmaniyya ƙarfinta na siyasa ya ƙare.
وأزيلت بوصفها دولة قائمة.
An kawar da ita a matsayin daula tsayayya. Kaka manta na ce ma ƙarfin siyasanta ya ƙare 1922. An kawar da ita kuma daular a matsayin daula, bi ma'ana kuma kawai ta rushe shekara ɗaya bayan ƙarewan wancan ƙarfin, shine 1923. Ya fita? 19 wa 23. To, Daula Usmaniyya ta ƙare daga ƙarshe baki ɗaya, ba ta ba burbushinta.
وزالت نهائيا. 29.
A 29 October 1923.
نعم.
Kuna bin karatun nan?
الجنود.
A lokacin da inda ƙiyamilwa Jamhuriyyar Turkiyya, wanda ma kaga mimun ne, an gane ko?
جمهورية.
Lokacin da aka samu tsayuwan jumhuriyya, an gane ai, maimakon nunin da aka dan sadin nan kamar mimun ne. Jamhuriyya a Turkiyya, a lokacin da aka samu tsayuwan, an gane ko, jamhuriyya na Turkey.
برزت الليبرالية الإسلامية.
Ku gane bambancin fa daula Usmaniyya na Turkey da kuma Federal Republic. Yanzu wannan Federal Republic da aka samu jamhuriya, kaga ba irin wancan tsarin ba ne na musulunci. Yawwa, kamar Najeriya ne, an kawar da daula Usmaniya ta Dan Fodiyo, aka samu wannan Federal Republic of Nigeria. Kaga tsarin kafirai ne na arna. To lokacin da aka samu faduwar wancan wa daula ta musulunci wanda ta Turkiya, wanda koda tana da wasu kurakure dai, amma a lokacin ta zamto wani umbrella da ta tattaro duk kusan ƙasashen Larabawa suna ƙarƙashinta. Kaga akwai ta gara akwai ta yafi a ce bata. To ana haka barazatuwa.
الليبرالية الإسلامية كما يقال.
To a wannan yanayi ne sai aka samu liberaliya ta musulunci kamar yadda ake kiranta.
عن طريق المفكرين.
Wannan aƙida ta liberaliya ta zo ne ta hanyar wasu masu tunani.
الذين سعوا للتوفيق بين قيم الحرية والديمقراطية.
To kun ji yadda take? Su sun yi ƙoƙari ne wurin su haɗa tsakanin ɗabi'u na neman 'yanci da kuma demokaradiyya wa bainan nassi Da kuma nassoshin shari'a.
النص الشرعي.
Wato abu uku suka haɗa: freedom, an gane ko, democracy da kuma musulunci. So za a yi wani musulunci ne wanda yake cike da 'yanci kuma a ƙarƙashin tsarin demokaradiyya. Kaga yana da wahala ko demokaradiyya ta ba da daman yin musulunci ɗari bisa wa? Kuma in dai aka ba kai 'yanci, to zai yi wahala kuma kaga akwai wani addini mai ƙarfi.
أمثال أحمد كمال.
Akwai irin su Ahmad Kamal.
وطارق بشر البشري.
Da kuma irin su Ɗarik Albashari.
وفهمي هوي.
Da kuma Fahmi Huwaidi.
ومحمد سليم العوى.
Awwa dawa.
هو.
Wa Muhammad Abduhu.
ومحمد عبده وجمال الدين الأفغاني.
Al-Afghani.
وغيرهم.
Kun gane, da ire-irensu duka sun so su haɗa wata aƙida wacce ta ƙumshi addinin Musulunci kuma ta ƙunshi demokaradiyya da kuma baiwa kai 'yanci a lokaci guda. Liberaliya kenan, kusan ginshiƙinsu haɗa demokaradiyya da wa wanda a yau za a ga da yawa malamai da suke afkawa cikin harkar demokaradiyyar nan, aƙida ce ta liberaliya al'aslu, domin kamata a ce su suna ƙoƙarin ya za a yi a kawar da tsarin ne a zo da tsarin Musulunci. To ga su su ma tsundum a ciki. To ban san wa zai ma wani nasiha ba cewa tsarin ba kyau. Wanda ya kamata a ce ya yi nasiha akan abin ba kyau, wato a gida ne baba shaye-shaye, uwar ma shaye-shaye, to yaran gidan ma duk shaye-shaye. Aka ce, "Baba, mama, me yasa kuka fara?" Suka ce, "To tsarin da ake ta kenan, kowa shaye-shaye ke, dan me ba za mu zama yin shaye-shaye ba? In muka shiga cikin shaye-shaye ne sai mu kawo gyara." Yanzu kun ga sai mu ce ma yara, "Ai mu ma mun taɓa shaye-shayen nan, mun ga hatsarin, shi yasa muka daina." In sun iya dainawan kenan. In kuma su ma sun ji daɗi yanda yaran suka ji daɗi sun zarce, kaga shi kenan. To yanda za a yi ka shiga wannan tsarin na demokaradiyya, ana baka miliyan 70, miliyan 100, miliyan kaza, ana hankaɗo ma kuɗaɗe, ka saba da hidima manya, matanka ita ce Dubai, ita ce Umara, ita ce ina, kai ma motoci ta ko ina, kamar dai da suna fantamawan, ba malaman ba, ba wanda ba malaman ba. Da yawa ma me yasa suke ƙara neman mukamin? Daɗin da suka ji ne a baya, ai ba sa so ya tsaya. To yaushe ne za a samu wanda zai kawo canji? Da wanda ko tsarin demokaradiyya nan wai shi Allah ya zaba mana ne, ko shi ne tsarin da Allah ya ce a yi mulki a kansa? Ko shin wannan tsarin kuna ganin ya dace da Musulunci 100% ne? Na ɗauka kishiyar Musulunci ne demokaradiyya. Na ɗauka tsari ne wanda yake malamai sun ba da fatawan kafirci ne. Ɗala wani maganan Boko Haram da wani wane ne, ko baka Boko Haram ko baka wane ne, a Musulunci dai ka san tsarin demokaradiyya ba tsarin Allah ba ne, ko ba shi Allah ya zaɓa awa a raye a kansa ba. Misali, kowa ya yarda da wannan. Bambancin kawai shine wani hanya za a bi a kawo gyara ko a kawo canji. Shine bambancin Ahlus Sunna da su Boko Haram da sauran ƙungiyoyi. Amma kowa ya yarda cewa tsarin ba na Allah ba ne, tsari ne mai kaza, tsari ne mai kaza. To dole kuma a samu wanda za su ci gaba da ankarar da mutane, wataƙila nan gaba a samu a hankali a hankali, an gane, wata rana a ce to ko da kowace jiha ne an ba su dama su su tsarin Allah, ko kowane ɓangare an ba su dama in suna so su tsarin Allah, su su tsarin Allah. Ai shi kanshi ci gaba ne. In aka ce yanzu Kano, Jigawa, Zamfara, Sokoto, tunda kuɗin musulmai ne, ku yi tsarin Allah da kuke so ku yi, ba ci gaba? Sai su tsarin Allah su misali. Amma fa dole sai an samu wanda suke karantar da mutane fa akwai tsarin Allah, akwai kuma wannan tsari wanda ba na Allah ba. Wannan tsari kuma wanda ba na Allah ba cike yake da wani freedoms kala kala, freedom of kaza, freedom of kaza, freedom, kuna dai gani, ko ba gaskiya ba? To idan ba akwai kyakkyawan tsari ba ne da malaman da suke cikin hayyacinsu kuma suna nan suna ankarar da mutane, to duk sai a dilmiye, duk sai a dilmiye. Yanzu ɗin nan kafin na fito ina ganin wani malami, dakta ne ma shi ma, a Zamfara ya fito takarar gwamna zai yi. Wuri ya ɗime da kiɗa gaba ɗaya, gashi nan tafiya yake, yan dababin shi suke yi da ban da fa wancan ba. Haka fa za a yi narkewa fa cikin al'amarin nan ba. Maybe kun gane shi kuma. Gashi nan, wallahi tallahi abin ba kyan gani. Kaga tiri kenan. Ga wani can dama shi ma a Sokoto, shi ma kamar daktar ne shi, har ba cewa yanzu a kashe shi an kama wani. Kaga uku kenan. To ba mu sani ba a nan Kaduna wa zai fito. Kaga huɗu kenan. Daga nan sai ya zama duk wata jiha arewa akwai wani malami. Dama a Yola ko Adamawa, sunan ina jin Yola kenan, wani malami ma ya faɗa cewa shi ma an rubuto mai. To da yake shi Allah ya sa yana da ɗan ragowar hankali a jikin shi, ya ce ba kafin yi ba abokin wasan ku ba ne, ba ku daina mun wannan. Ko ba haka ya faɗa ba ne? Ke kar ku raina malamai kawai, kowa ya dinga rubuto mana kuna cewa ka fito, ka fito takarar gwamna. Ya ce dama ni ɗan siyasa ne, a harkar siyasa na haɗu da ku ko a makaranta da majalisi. Eh, ni ba ka kure ni ba a mun raini. Ya yi musu faɗa, ya ce ba kowane tambaya ba ne za a kawo mana makaranta, dan san rashin kunya. To kaga In wani ne shi sai ya ga eh ya kai, mabiya sun kai, an zuga shi, shikenan sai ya taso. Kuma wannan malamin sunan shi ne gashi nan cikin kiɗa, sunan shi cikin kiɗa. Kun gani, na ƙara ganin wani shi ma yana maganin cewa malamin nan da ya fito fa yana son takarar gwamna a Gombe fa, masu fa cewa malam malam fa suna haɗa shi da ustaz, su fa daina. In fa su daina kiran shi malam ba ko ustaz ba, mu fa yan dariƙa ne, ba za mu yi ka ba. Saboda in dai da sunan malam ka hau ko da sunan ustaz ka hau, addini za ka yi ma aiki kenan, za ka hana mu wazifa da maulidi. Saboda ku daina kiran wannan malam, wallahi tallahi aka ya ce masu mai campaign fa kuna wani kiran shi ustaz malam, ku fa daina, in fa da malam ne ba za mu karɓe shi ba. Yace ku kira shi honorable, to shine mun san cewa shi dan siyasa ne zai mana adalci. Amma kuna kiran shi malam malam, ustaz ustaz, zuwa fa zai yi ya ce zai mana malinta, kuma malintan izala sai an hana maulidi, malintan izala za a hana wazifa, za a yi raddi. To in kun ce malam ne, wallahi ba za mu yi shi ba. Yana ƙara a mumbari, wallahi tallahi da ya gama bayanin ya ce innal hamdalillah, zai ci gaba da larabci. To kaji yanzu ashe ko shiganta za ka yi, wai sai dai ka shiga ba da sunan wa malinta ba, ba da sunan ustaz ba. Kuma har yanzu dai ba a fahimci dai inda muka nufa ba mu. Ba ce muku muka yi ba a ga shugabanci ba, ce muku kada a yi shugabanci ba kwata-kwata. Mun san ba za mu taɓa zama babu shugabanci ba. Amma aka ce dole dai a samu wasu suna karantar da al'umma, suna nuna wa al'umma abin da ya dace, wasu kuma su je su yi wakilci a wancan ɓangaren wanda suka ga za su iya. Kuma dama kusan a haka ake wa, a haka ake tafiya ko? To Allah ya kyauta. Amma tsari ne wanda yake dama ba na Allah ba. Kada ku yi tsammanin wani zai shiga, da ya shiga shikenan shi sai shari'ar musulunci sai ya dawo. Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Sani Yariman Bakura ya so ya ɗabbaka shari'ar musulunci dan tabarbaran yanyawa ma, wanda ba ma 100 bisa wa 100 ba dai ta dan samu haka fashiyali a Zamfara. Ku je ku bi tarihinsa, ku bi bayanan da ya da 'yan jarida, ku ga irin kalubalen da ya fuskanta akan wannan fa shari'ar ma da ya yi, wacce take ba wai na masu ilimi ba, ba wata shari'a 100 bisa wa. Ka duba ga kalubalen da ya fuskanta daga gida da waje. Kuma tambaya a yau, ina labarinta? Ina labarin shari'an Zamfara? Ina labarin shari'an Sokoto? Wai Kano ma fa an shari'a ba da, ina labarinta? Wani abu ne da za ka zo ka fara kana da tenuwa, da ka fara ɗora komai ma kan seti, to shekara 4 sai a yaƙe ka, sai ka soka, wani sai zo ya rusa, sai ta zama tarihi, ta zama labari. Haka fa tsarin yake. Kuma lokacin da yake so ka ɗora ma ba za a yadda ka ɗora ba, domin kar ka manta tsari ne. Wataƙila ko a manta menene constitution na Najeriya. An ce duk wata doka da ta saba ma constitution na Najeriya, gwargwadon yadda ta saba ma constitution, gwargwadon yadda za a yi watsi da wannan dokan. Ko kuna mantawa ne? So ba wai kawai zaka zo ba ne kawai ka ce ana salafiyun, saboda haka da kitab da sunna ala fahmi salafi salih zan yi mulki a jihar Kaduna. Ƙarya kake, ba za ka iya ba. Dokan ma bata baka dama ba. In ka zo musu da abin da ya saba ma tsarin demokaradiyya, gwargwadon abin da ka zo da shi, gwargwadon yadda za a yi watsi da shi. Wannan duk wanda ya san constitution ya san akwai wannan sakin layin. Ko na manta turancin, ya san akwai sakin layin nan. Ba haka ba ne? Akwai wannan dokan. Wannan abin da ya sa ma constitution, sawa'un Qur'ani ne kowa ko hadisi ne ko meye, inda ya saba ma dokan nan da aka tsara, gwargwadon sabawansa gwargwadon yanda za a yi watsi da shi. To kar ka ɗauka wai zaka zo kai kawai irin abin nan ne. Yanzu kaga tsarin mulkin soja ma ai wani tsari ne ma na arnan wanda su sun yarda da shi ko, amma ko shi yanzu baka isa ka zo ka ɗabbaka shi. Buharin da ya mulki a da a tsarin soja yayi, da ya dawo ya tsammani zai ɗabbaka wannan abin, da ya dawo mutane suka dinga jin haushin shi, aka ce ma ba abin da ya cutar da Buhari irin bin kundin tsarin mulkin constitution. Kuma dole ya bi ne, dole ya bi ne. Da ya dan saba za a taɓo shi. Wanda zai taɓo shi kuma ba na ƙasa da shi ba ne, na sama da shi. Kar ku manta akwai international communities. Wannan fa abin da kake ba demokaradiyya ba ne. Yanzu we are not in the military war regime. Yau ka dawo cikin hankalinka. Dole ya dawo sai ya ga mai ayan ta ce da hadisi. Ina gaya muku nasu. A kula da irin wayan abubuwan, kada kawai mu dinga yaudaran kanmu, duk mu daɗe mu daɗe kawai mu bar masallatai, mu daɗe duka abin nan da sauransu. Shikenan sai kuma an je gaba ɗaya abubuwa sun kwaɓe sun lalace, kuma sai kowa ya ce to yanzu an gano an yi kuskure, za a dawo a gyara.
Duk a fa kula fa sosai, a kula. Nan muka zo Izala, nan muka zo suna maganar cewa sun yi kuskure a baya da ba za su ƙara irin wannan kuskuren ba na goyon bayan 'yan takara. Ko an yi wannan ko ba yi wannan maganar ba? Su Malam Kabiru Gombe suka zo suka yi ta maganar nan. Amma a yanzu kuma kana ganin wa'insu har sun fara kuma campaign, har sun fara shinshinin wani abu, har sun fara faɗin ba za mu yi wannan ba, ba za mu yi wannan ba. Shugaban Izala na Katsina kana jin shi ya fito, Malam Yakubu Musa, maganganun da yake yana nuna maka cewa ba za su yi wannan ba, ga wanda za su yi. Ku ka ce kun yi mistake da kuke shigar da kanku cikin wannan sabgan, har ku ce ayi wani. A matsayin ku na ƙungiyar addini kamata ya ku tsaya a ina? To amma kuma da abin ya dagayo ya zagayo, sai kuma wannan magagin sai ya dawo da wannan giyan, sai kuma ga an fada ciki, kuma ana ta mitin mitin, ana ta mitin mitin. Kowane dan siyasa da ya ja wancan, wannan ya ja wancan. Wani lokaci ikuyu kuma a zo a raba ku, a gwara kan kuma tafiyan ƙungiyar ma duk a zo a watsa ku, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, har wani ma ya ce mu wani ka zo ka musulunta, tunda a wurin shi ya yi ridda saboda bai yi dan takaransa ba. Ko ke duk wannan ba a yi ba ne? To duk irin wa'annan abubuwan da sai sun zama masu kula gaskiya. To mu je, ina magana liberaliya ne, tsari ne wanda yake duk gashi nan za ku ga duk suna nan aƙidin zuwa mana suke so ake a caku da musuluncin da demokaradiyya da yancin duka a dai a yi. To wani irin addini ne za a zo a yi wani musulunci kuma cike da demokaradiyya? Sai yadda demokaradiyya take so za a yi musulunci. Me kace?
المبادئ.
Daga cikin aƙidunsu,
الحرية المطلقة.
Yanci, sakakkan yanci.
والتغريب.
Da westernization. Westernization shine a mai da mutane kan tsarin turawan washe yamma, shine westernization ko?
دون الالتزام بالشريعة.
Kun ga dunal tizamin, wato sai ya zama kenan a cire alifin da lamun.
دون التزام.
Ko Dama iltizam ma ba matsala ai ko? Dunal tizamin bilwa.
الشريعة.
Shikenan yayi daidai. Dunal tizamin bil shari'a, bayan taba shi ba, ba tare da lizimtan shari'a ba. Na'am.
الثاني المساواة التامة.
Almusawatu tamma, daidaito 100%.
بين الرجل والمرأة.
Kaji ko malam? Tsakanin mace da wa? Da namiji, gender equality.
حتى في الإرث.
Hatta fil irsi, har wurin gado. Ɗan liberaliya tunanin su kenan.
الثالث.
Kuna jin su Jamaluddin Afghani ko? Yawwa, su Muhammad Abduhu duk suna da irin wannan afkar din. Yawwa.
رفض الحدود الشرعية.
Suna watsi da maganar da ya shafi tsaye da haddi na shari'a, suna ganin ƙauyanci ne, wahashiya ne, animalistic, animalism. Wai wani maganan wai a dinga wai kashe mutum, ko a zo a yanke ma hannu kai sata, ko kai zina a ce wai a jefe ka. Suka ce wannan duk ƙauyanci ne, wahashiya suke kiran shi. Wahashiya kaga kaman harka ne na namomin dawa kawai. Allah ya kyauta. Wahashiya kawai, wild, abin da mai suke kiran shi wild wane ne? Yawa, shine magana.
الرابع.
Na huɗu.
التأويلات الباطنية للنصوص.
Yanda suke yin su ma tawili na baɗini ga nasoshi, ga yanda aya ta soka kowa ya sani, amma yasu zo su bata wata fassara. Ka san su sun ce ba a gama fassara ba, sun ce salaf ba su gama fassara ba, ana kan yi ne. Ai mun yi bayanin wannan wurin akalani yuna su ma a baya, sun ce ba a gama tafsirin Qur'ani ba. Wani abu ma sun ce sa Abubakar duk ba su san ma'anar ayan ba, sai nan gaba za a san ma'anar ayan idan abubuwan zamani sun bayyana. Shi yasa kaga wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wa ɗairi fahum, sun ce duka magabata ba su gane tafsirin ayan ba, kawai min ɗairi air force ake magana, su ne tsuntsaye na sama. Wani mai gaba junudu min aljinni ko jinni, su ne wa kenan na ruwa, navy, min aljinni, saboda an ce wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu, suna mai nutso su shedanu. To kaga a ruwa kenan, saboda haka navy kenan, sojojin navy. Min aljinni wal insi su ne army, land army, wa ɗairi su ne army, abin ne air force. Ba gani? Saboda haka sun ce gaba ɗaya kaga to ya za Abubakar ya san wayannan su ake nufi, saboda lokacin su ba land army ba air force ba, amma mu da ya bayyana a zamanin mu kaga mun gano fasaran aya. To kuma to shi yasa suka ce su Ibnu Kasir, su Dabari, su Qurtubi duk su gama tafsirin Qur'ani ba. Allah a yanzu ne ake yin shi. Wa zariyati zarwa, har Dr. Gumi ya ce jirgin nan ne mai tafiya yana fidda hayaki. Kun gane shi, irin wannan jirgin mai tafiya yana fitar da hayaki a sama, za ga yayi nisa ga hayakin shi a baya. Mai sunan shi? Mu muna yara mai muke ce ma? Jirgin Rasha, jirgin sarauta, irin wanda za ga ya tafi ya tafi daga nan ya kai kawo, amma ga hayakin sa ba. Yace shine wazariyati zarwa. Yace duk fassarar da aka ba wannan wanda ba wannan ba, ba a gane ba. Yace to wani ayin sai ku ba ku abin sani, in kuma an faɗa mutum ya ce an mai sharri. Ko ka je ka bi shi ka ji yanda yake manganu, shine za a gane hatsarin mutumin nan.
To amma baka bin shi kawai kaga gemu da rawani da dan malam. Ka ji ne me yake faɗi, duk da dai ba yau ka ji ba, mu muna je ma in ka yarda da mu, saboda kada ka je ka jiyo ma ka kwasa guba. Ai musika ne wurin ka ko to mun ce ya faɗa hadisin sahih. Mu je malam.
خطورتها.
Hadarin su.
عبث في الدين باسم الحرية.
Ka gani, abasun fiddin, wasa da addini da sunan yanci.
تعطيل أحكام الشريعة.
Watsi da hukunce-hukuncen shari'a.
استيراد القيم الغربية باسم الإسلام المتجدد.
Wato ainihin kuji ƙoƙarin tallan ɗabi'u na turawa da sunan wai al-islamul mutajaddid, sabon musulunci, modern Islam. Kaji malam, wai akwai wani modern Islam, musulunci modern ko to.
الرد عليهم.
Martani.
قال الله تعالى: أفحكم الجاهلية يبغون.
Allah dai ya ce: Yanzu hukuncin mutanen jahiliya suke nema? Wa man ahsanu min Allah hukma.
ومن أحسن من الله حكما لقوم
Wa ya fi Allah iya hukunci li qaumin yuqinin, ga mutane masu imani? Ku faɗa. Wannan duk hukumar jahiliya ne, su demokaradiyya, su communism, su capitalism, duk su monarchy malam, ire-iren wayannan abubuwan da na turawan nan, duk kun san tsarin hukumar jahiliya ne. Hukumar Islam sananne ne. Fa kullu
فكل ما يدعون إليها ما هي إلا من أحكام الجاهلية.
mahiya Duk wannan abin da suke kiran mutane zuwa gare shi ba komai ba ne facewa hukuncin mutanen jahiliya, su ma sun sani.
وحدود الله لا يجوز إنكارها.
Haddojin Allah baya halatta wani ya zo yana inkarin.
أو تغييرها.
Ko kace zaka canza.
كما قال تعالى: تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Allah ne ya ce: Kowa ya gane ayan nan, wannan iyakokin Allah ne, kar ku ƙetare su. So Allah baya ma doka ka zo da sunan wai liberaliya ko yanci ko wane ne, kana halatta ma kanka abin da yake haramun ne. Wai kuna da wata ka'ida wai algaya tubbarirul wasila. Wai yanzu hanyoyin da zaka bi fa duk saban Allah ne daga farko har ƙarshe, wai amma sai ka ce saboda manufanka mai kyau ne, to duk wannan haramun din ya zama halal, bayan ka'ida ta ce algaya la ne la tubarirul wasila, kuma an ce dar'ul menene mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Ka gane magana? Da kiɗa da rawa da cakuduwan mata da maza da daba da dunkuso ga sanda da ba Allah ba, duka da wannan zaka je inda kake so ka je. Amma kai abin da kake kallo kawai, duk in ka gama zuwa can din, to zaka yi titi, titin banza. Eh mana, duk in ka gama zuwa, duk ka gama wannan sabon Allah, amma zaka yi mutane wa titi. Me titi? Ba fa zaka zo fa ne ba kai shari'ar wa, a'a, zaka yi titi shi ma fa in ya samu kenan. Duk in ka gama wannan kiɗan da rawan da daban da shashancin nan duka, in ka gama, ku sha kurminku, zan muku asibiti, kuma shi ma asibitin biya za ku yi. In ma ka ce kyauta ne, iya shekara 4 ne, da ka gama mulki wani zai ce ku biya. Duk ka gama zama mutumin banza akan kuma abin da za ka yi wanda ba ma addini ba ne. Shi addinin da ka fara za a maka birki ko 'yan majalisu su tsige ka, ko ba haka ba ne shek? Su tsige ka. Mu je malam, a dinga dai fahimtar abubuwa.
عشرة.
Ƙungiya na 12.
النسوية الإسلامية المتطرفة.
To yanzu mun dawo nisawiyya ɗinnan da ake kira su ne 'yan feminism. Ka gane feminism? Masu da'awan rajin kare haƙƙin mata.
تاريخ النشأة.
Tarihin yadda suka taso.
نشأت في العصر الحديث.
Lalle sun taso ne a wannan sabon zamanin namu.
منذ القرن التاسع عشر.
Tun kusan ƙarni na 19 miladiya.
مع الحركات النسوية العالمية.
Tare da gwagwarmaya na 'yancin mata na duniya.
يعني feminism.
Shi ake nufi feminism.
وهذه الحركة انتشرت بين المسلمين
Wannan gwagwarmayan ta yaɗu tsakanin musulmai ne
على يد عائشة تيمور.
A hannun wata mata mai suna Aisha Taimur.
وملك حفنة.
Da Malik Hafna.
ناصف.
Nasif, tare ne sunan fa.
وملك حفنة ناصف.
Yawwa.
وقاسم أمين.
Da Qasim Amin.
وهدى شعراوي.
Da kuma Huda Sha'arawi.
وأمينة.
Wa Aminatu.
ودود.
Da Dudu.
وأسماء.
Wa Asma'u Birlas. Duk wayannan da wasu marasa mutunci ne ga sunan, duk kuma a hannunsu ne maganan rajin kare haƙƙin waɗannan mata ya taso, wanda kuma suna yin shi da sunan addini, wanda ka kuma ta asalin abin daga Turai ne ya taso, saboda suna so a ba su dama su yi zaɓe, a ba su dama su dinga fita aiki. To da ina jin mun tattauna feminism a wata muhadara cikin Ramadana, kusan na ɗauko ta tun daga Turan har zuwa Musulunci. Akwai.
Koma muhadaran, ina jin ko shek a masallacin Ibn Taymiyyah, a can aka yi muhadaran tabbas. So ina jin gaskiya ba sai an kawo wani magana mai tsawo ba, wanda bai bi ba muhadaran kaga alaki na kansa. Mabadi'un nasawiyya, yanzu aqidun su za a yi magana akai.
رفض قوامة الرجل.
Wato rafdu qiwamati rajul, suna ƙoƙarin su kore kima da daraja da Allah ya ba namiji a matsayin shine babba a gidan aure. Ko babba a gidan wa? Aure. Yawa, to sai kawai baka isa ba, ta fita kai ma ka fita, ka dafa abin da kake so, ta dafa abin da take so. Ba maganan wai za ta fita ka ce sai ta nemi izini. A kai izinin wa ka nema? Ba maganan ka bata lokacin dawowa, za ta iya kwana ma a club. Yawwa, ba ruwanka da rayuwarta. Aure ba bauta ba ne, in ji su. Me kace gaba ne, shehi?
اعتبار الحجاب عادة مجتمعية.
Suna kallon sanya hijabi a matsayin kawai al'ada ne ta society. Saboda haka in garinku babu wannan al'adan, ba kun sa ba, kawai al'ada ne, ka gane, mujtama'iyya. In society ku ba a sawa, ku watsi da shi. Tafsir.
تفسير الدين بمنظور النسوي.
Su kullum suna fassara addini da mahanga ne na yan feminism.
محاولة تحقيق المساواة المرأة بالرجل في كل شيء.
Ƙoƙarin sai sun daidaita mace da namiji a cikin wa komai. What a man can do, a woman can do even better ko best.
خطورة هذه الحركة.
Kun gane Allah ko haka suke ta faɗi, haka suke ta faɗi. A shi ba ne aka zo wani ya zo ya ce wata kin yadda da wannan, ta ce ta yadda, sai ya cire riga a kasuwa ya ce ke ma cire. Sai to shi nashin ma da ya cire ta ga ƙirjin shi, sai ta haka da ido, ya ce ba za ma ke kallon na balanta na keki. Ana yaudaran ku kawai, what a man can do a woman can do even what better. Wannan mata, wannan ma da shedanci ma ya gwada ta. Kar kai magana wasu abubuwa na tunani da hankali da abubuwa da Allah ya ba namiji wanda sai mu muke jin shi a jikinmu, sai kai ne kake jin shi a jikinka kawai. Ita ba wani ni'imar da Allah ya ma namiji ma mace ba za ta san ma ni'imar ba, saboda ba ta da halittar a tare da ita. Kamar yadda Ibnu Qayyim ke faɗi cikin Adda'u wadda wa ya ce tsoron Allah yana gadar da wani hankali na musamman, amma sai mai tsoron Allah zai gane. Yace abin da yasa wani lokaci ba ma gane wannan hankalin na tsoron Allah, cewa ya ce saboda kusan dukkan mu muna sabo ne, duka muna sabo. Yace amma da za a samu wanda ba su sabo a cikin mu, za su dinga jin wannan lazza din na hankali da imani da tsoron Allah ke kawo shi kawai. To mace ba za ta taba gane me muke magana ba, saboda ita mace ce. Da za a dan baki aron kwakwalwar mu ce ga haka namiji yake kallon abu kar. Yanzu ko aure za ka ƙara, wani lokaci mata gani suke yi ai kawai ba ka santa ne. Da za a ba ta aron zuciyanka, da za ta ce kai kai kai, wallahi ƙarin auren da suke ba bai nuna ba sa son ta gida. Zuciyanka za ta ga a cikin zuciyanka za ka iya mutuwa akan ta, za ka iya mutuwa akan darajar waccan. Duka wurin kara darajarsa za ka iya salwantar da ranka, ko su huɗu ne. Wato wani irin zuciya Allah ya ba namiji, duk wacce ce wa "I love you" da gaske ne kuma he love her din, he love loving her kuma. Ok, za a shiga wani babi, kun cika tsoro, mu ta fito.
خطورة هذه الحركة.
Hadarin wannan gwagwarmaya. Eh, wato dai zaka samu cewa wallahi dan ya ƙara bai nuna cewa baya son ta farkon. Dukka yana son su, kuma kowace in aka ce ba ta lafiya hankalinsa zai tashi, kuma yana son yaran kowace, haka dai Allah ya shi. Ita kuma galibi zuciyarta in ta ce wane take yi, to duk wani namiji kawai ba shi ba ne yanzu a gabanta. Eh, ita shi kuma zai iya yana wannan ya ga wancan ya yi ta, ya ga wancan ya yi ta, ya ga wancan ya yi ta. Comrade ba? Mu je malam.
تشويه صورة المرأة المسلمة.
To daga ciki suna ƙoƙari su bata sura na mace musulma. Ko duk mace musulma yanzu za su na kamar wata bakauyiya ce, bata gane bata waye ba. A da'anu.
الطعن في السنة النبوية.
Suna sukan sunnar manzan Allah, daga cikin ma har magana auren da annabi ya ma Aisha tana yarinya karama, suna suka. Kuma ku je ku ga har Dr. Goma ya ce wannan hadisan duk ƙarya ne. Ya ce wai ba aure Aisha ba sai da ta kai shekara 18. Ya ɗauko bincike na wani balarabe yaron arna wanda yake abin nan ne ko orientalist, ya ɗauko ya ta magana a kansa, wai shekara 18, wai ka ji a zamanin annabi ne za a ma aure da yarinya wai shekara 18. Da yana da nazari sosai, sorry to sai ko maman shi da zai ba aurenta ba ta kai 18 ba.
A wancan lokacin ne shekara 1000 baya za a bar yarinya shekara 18 ba ta yi aure ba? Da wani irin tunani ma kake abin nan? To ko a ƙasar Hausa shekara 50 baya ba wata shekara 18 da za a bar ta ba ta yi aure ba. Shekara 50 baya babu. Iyayenmu mata da yawa a gidan miji suka fara haila. Sai a ƙauyancin Balarabe ne zai bar yarinya shekara 18. Wai zance mafi inganci Aisha sai da ta kai 18 aka yi mata aure. Duka wannan dan ya dace da tsarin 'yan demokaradiyya cewa sai ta kai 18. Kun ga magana da ake ta liberaliya ko?
Ko su ma makaryata ne. A California har yanzu babu wani age abin nan limit na auren mace.
Na aure a Turawan ma.
Kuma yana caccanjawa ne over years. Wani lokacin ka ga shekara 9 ya koma.
Over years.
Kuma za ka samu yanzu ba kwa ganin irin shekarun ma albarkarsu kamar raguwa suke? To duk su ba su da wannan hangen nesa. Allah yanzu a irin shekarun da wani za ga ya aure a da, sai ya ga yanzu mu dan shekarun ana gani bai sai ya aure ba. Bai saba abin haka yake caccanzawa. Kai ka yi aure shekarun ka maybe ma 20, yanzu kanin ka sai ya kai 25 maybe shi na ya mai da wuri ko? Kaji angwaye, sabbin angwaye suna bayani. To muje muje.
نعم، تقويض الأسرة المسلمة.
Wani zai ce ba dan shekara 25 ya masa ciwon kai shi ne yanzu. To kaji wani karatu kuma wanda kuma a da sai ga 10 ma ya aurensa kuma ya san ciwon kansa. Na gani abin fa canzawa yake da kuma bi'a ma. Bi'a, wata bi'a yanzu yarinya ya shekara 10 za a ganta babba a GRA saboda abin da take ci da irin kaza da irin kaza. Wata kuma za a gance maka ta kai shekara 16 ma ganta ya tsut. To ba abu mai gina jiki irin yaran mu kenan. Kasan za a ga yaran GRA, za a ga katon yaro kamar ya haife ka, sai ga wallahi tallahi tsaran kanin ka ne na biyar. To daɗi yake ci. Mu kuma nan sai ka ganka ɗan firit ɗan firit, aka ɗauko yarinyar mutum sai ya ce ya aurar da yara biyu. A ɗauki malam baban da muzaci. Mu je malam.
تقويض الأسرة المسلمة.
Yawwa, kun ga takawid ko? Yawwa, suna ƙoƙari su warware ginin al'usra al-muslima. Al'usratuwa? To kun gani.
دعوى أن
Family na musulmai kenan. Da'awa me?
أن الإسلام أضر بامرأة المسلمة.
Eh, wato suna cewa musulunci ya cutar da mace musulma a ganin su.
وضيق عليها.
Wadayyaka ya kuntata mata.
مع أنها في الجاهلية
Bayan cewa ita macen a lokacin jahiliya
تعيش في ظلم وحقارة
tana rayuwa ne cikin zalunci da wulakanci fa.
وحرمان من الحقوق اللازمة.
An haramta mata haƙoƙinta da ya zama dole a bata. Ba gaskiya ba ne? Musulunci ne bata wa yanci, amma yau shi musuluncin ake cewa ya zalunce ta.
الرد عليهم.
Martani.
قال الله: الرجال قوامون على النساء.
Allah dai ya ce: To ko ana so ko ba a so dai magana Allah ne, maza su ne tsayayyu akan mata, ba wani magana a mai da kiwama hannun mace.
والقوامة فيه تكليف لا مجرد تشريف.
Kuma su sani in aka ce namiji shine tsaye akan mace, fihi takalif, akwai fa nauyi, la mujarrada tashrifin, ba wai kawai darajan ba ne tsura. Da aka ce kai ne babba a gida, kawai matsayin ne ko akwai wahala? To akwai nauyi, akwai wahala, ba wai kawai an bashi matsayin ba ne. Su gani suke kawai kamar matsayin kawai aka ba mu. Ka san Allah, namiji a gida ya mafi kama da bawa. Wallahi ya fi kama da bawa, ita kuma ta fi kama da wa? Sarauniya. Ya fi kama da bawa, ita ta fi kama da sarauniya. Duk ku da ku yi auren nan ba za ku gane abin nan gaba. Tana kwance fa, tana kwance za ta dinga ba waya. Baban soci har yanzu ba kawo ce fannin ba fa, ga lokaci na nema ya kure. Ni fa in ba abincin da wuri ba kar ka zarge ni. Tana kwance. Ina nan dai ina bubbugawa, in Allah da za a abin nan. Babu ganin wasu na siyo gas bayan isha. Ita ce ta ce sai an siya. To dole a zo a siyo. Ta nuna cewa gobe da asuba ba da matsala, yau baka da abin kari. Sai ya ga yana yawo da gas bayan wa? Bayan isha, yana neman ya za a yi. Oga ta yi magana. In ta ce a kawo, dole a kawo. Tana kwance kuma. In aka kawo cikin awa 1, in mai sori ne, awa 1 ta gama girkin. Cikin awa 1 ta gama girkin. In mai kazar-kazar ce, cikin awa 1 ta gama har wanke-wankenta. Kaga da wanke-wanken da girkin duka, kuma wata tana ma girkin ne sakandami irin till down. In ta yi maka da safe shine harwa. Shikenan, ta yi ɗaya ta huta. Ta gama wankinta, ta gama komai zuwa 11 rana ko 12. To tun daga 12n nan, in housewife ce, tana hutunta har zuwa dare. Kai kuma kana can tun da ka fita ƙarfe 8 kana site, ba da siminti kake karɓa kake yi, Ruwa kake kawowa, aikin kake har shida. Dan Allah, wa ya fi kama da bawa? To me yasa Turawa ke nuna wa matanmu kamar su sun an mai da su bayi? Wani fa kashi ma yake kwashewa a gidan wani a biya shi. Wani bola, kuna wucewa titi ku gansu ga sunan bola suke lodawa, kuma fa masu kwasan bolan nan fa suna da mata, suna da yara, suna da dangi, amma sun cire kunya saboda neman halal. Akan titi kowa na wucewa yana ganin su ba wani rufin asiri, bola suke kwashewa. Kuma a ce ma yaro a makarantar su, me sana'an babanka? Ya ce me? Kwashe bola. Dan in ya ɓoye ma za a gani. A tashi LEA a wuce, baban nashi yana kwashe bola, gashi nan. Abokan suna, wani ga baban ku can yana kwasan bola. Ya ce, baba ina wuni? Ya ce, zo ga ₦10 ko kaza ku sai biskit. Bai kunya. Haka fa maza suka zama. Ashe ba wai kawai matsayin aka ba namiji ba kawai ya hau kujera yana juyawa ke kina ta wahala. Matsayi ne tare da nauyi. In kuma shi yake so a baki, sai mu dawo mu zauna. Kai yanzu a ce wai kawai zan zauna wai awa wai wannan wanke wanken da a awa 3 duk ba ka bige shi ba, ba wani fresh za ka yi ba, kai kiba. To me yasa su ma ga suna fresh, hannunsu ko kanta babu? Da ka kalli kafar mace da hannunta ka san wannan yar gata ce. To wannan shine musulunci yake so ku ci gaba da rayuwa a ciki. Tura wannan kuma suna nuna muku a'a, wai wannan wai wulaƙanta ku aka wai a haka. Mu ba mu ce an wulaƙanta mu ba fa. Mu da muke wahala mu nemo daga safe har yamma. Wallahi malam, wani daga masallacin asubahi yake wucewa kasuwa, ba zai dawo ba sai bayan isha yaran shi sun yi bacci. Kuma wallahi a hakan duk wannan zaman da yake bai samu abin da zai ishe shi ba a ranar. Allah bai samu ba. Gobe sai ya fita, in ya ce ba zai fita aiki ba gobe, wallahi sai ya wulaƙanta a gidan. Kuma haka Allah ya kaddara mai rayuwan, kuma ba zai iya ba kanshi ba. Arziki ne Allah ne yake rabawa. Muna wannan bayanin saboda su yan uwanmu mata su ƙara imanin su ya ƙara tabbata, su gane ko kar su bi wancan propaganda. Me kace ne?
وقال تعالى: وللرجال عليهن درجة.
Allah yana magana. Wal rijali alaihinna daraja. Lalle lil rijali alaihinna maza? Eh, wato maza suna da ƙarin matsayi akan mata. Dan nasa da amso batiri a gida. Agogon can ya tsaya. Na'am, muje.
والإسلام كرم المرأة.
Musulunci ya karrama mace.
ووضعها في مكانها اللائق.
Ya sanya ta, an fahimta ko, a wurin da ya dace.
وأخرجها من الضيق إلى السعة.
Ya fitar da ita daga kunci zuwa yalwa.
الفرقة الثالثة عشرة.
Yanzu wannan an gane shi. To sai firka na goma sha nawa kace? Salisa ashara, na 13.
القرآنيون.
Kala kato.
تاريخ النشأة.
Yanda suka taso.
القرن العشرون.
Kusan sun taso ne a ƙarni na 20.
هذه الفكرة.
Ka gane, ka ce kaza ga watan kaza yana da wahala. Magana ta gaskiya kenan. Dan na dudduba in ga kaza ko ga watan kaza zai yi wahala. Amma dai tun taso a lokaci na kaza, amma ka ce kaza ga watan kaza Kala Kata ta fara, ai wani bannan sai ta abin nan ne sai a ankara. To sai dai a ce ta fara wuraren karni na 20. An gane wannan ai. Yawwa, hadhihi fikira.
تنسب إلى المعتزلة والشيعة والخوارج.
Asali wannan tunanin ma asalin shi na inkarin hadisi ana jingina shi ne zuwa ga mu'tazilawa, shi'a da khawarijawa.
لوجود إنكار بعض السنن الصحيحة فيه.
Saboda an samu inkarin sashen sunnoni a cikinsu. Kun sami wannan bayanin a baya. Lalle mu'tazila suna inkarin wasu hadisai, shi'a ma suna inkarin hadisan da ba na Ahlul Baiti ba, khawarijawa ma suna inkarin hadisan sahabban da suka yi tarayya wurin tahkimi. Ashe kaga duka wa'annan ƙungiyoyin akwai dan inkarin wasu hadisai. Amma a ce an kora hadisai ba kiwa gaba ɗaya, ba na ahlul baitin ba, wanda ba na ahlul baitin ba, na dan tahkimin ba, wanda bai shiga cikin ta kai akan ƴan Kalakata aka fara. Shi yasa
إلى أن تسربت إلى سيد أحمد خان.
Har zuwa lokacin da ta yi naso, kun ji tasarrabat kenan, ta yi naso zuwa ga Sayyid Ahmad Khan a 18 aka wa aka haife shi 1817 ko?
نعم.
Ya mutu 1898. Shine 1817 wa mata sanata 1800 madha 98. To yayi.
وغلام أحمد برويز.
Da kuma Gulam Ahmad Barwis, wannan mutumin lahikan shi kuma daga baya kenan ya zo bayan waye? Sayyid Ahmad Khan.
ثم محمد عبده.
Sai kuma Muhammad Abdu. Shi Muhammad Abdu ya bani sunan shi ya fito cikin aqlaniyun, sunan shi ya fito cikin yan liberaliya, sunan shi ya ƙara fito. Muhammad Abdu dai bala'i ya samai, duk wata tsiya yana ciki. Kun ga da waye mu kama a Najeriya, dan Sultan Bello.
Shi ma yanzu ɗan Sultan Bello da an ga dama duk sai an dinga kawo sunan shi. Shi ina jin sai mun kawo shi ma wuri gurin 10 dan haka wari ma bore ga shugabanni da ziga mutane ai kaza, duk irin wannan. Shi ma kusan sai sunan shi ya fito a wurare da yawa saboda yana da wannan tunanin duka nasu.
وغيرهما في مختلف بقاع الأرض.
Yanzu ba cewa yake ba hadisin sittu Shawwal ba, to shi ma bai shigo nan ba. Annabi Isa ba zai dawo, bai shigo nan ba, inkarin hadisi ni ya shigo, yana nan shi ma. Liberaliya ma can ya shigo. Mu je.
وغيرهما في مختلف بقاع الأرض.
Da ire-iren su ne ga suna a mabambanta ƙasashe na duniya.
ممن خدم تلك الفكرة الهدامة.
Wanda suka yi hidima ga wannan fikira mai rushe addini ka
كميتسيني في نيجيريا ومن تأثر به.
kamar Mai Tatsine a Najeriya. Da wanda ya tasirantu da shi.
كعثمان دنغونغو.
Kamar Usman Dan Gungu.
ومسسكا.
Da Masussuka.
وغيره.
Da ire-irensu. To za a ƙyale sun ya dole su shiga cikin tarihi. Yawwa.
فائدة.
Ga wata fa'ida.
إنكار السنن جميعا من غير استثناء.
Wato kore sunna baki ɗaya ba tare da istisna'i ba.
بدعة حدثت في أواخر القرن التاسع عشر.
Kun ji karatun nan ya fita yanzu? A ce wai gaba ɗaya ba a aiki da hadisi ko ɗaya, biɗa ce sabuwa ta faru kusan a ƙarni 19 ne.
في الهند.
A can ƙasar India.
على يد سيد أحمد خان.
A hannun wannan Sayyid Ahmad Khan wanda na yi bayanin ɗan ɗazu ga can 1817 aka haifai, 1890 nawa ne? 8 ya rasu.
وانتشرت أيضا بمصر.
Sai ta zo ta kama yaɗuwa a ƙasar Masar, Egypt.
ثم انتشرت إلى سائر البلدان الإسلامية.
To daga nan ne fa kaga daga India abin ya faru. Misra, daga nan ya watsu zuwa ga sauran ƙasashen musulunci har ya zo nan wurin su Mai Tatsine ɗin.
على يد عبد الله الجكرالوي.
Ya yaɗu a hannun wani mutum mai suna Abdullahi Aljakaralawi.
وأحمد صبحي.
Mansur da Ahmad Subhi Mansur. Wannan wani ƙazamin mutum ne malam, a yanzu yana nan a tashoshin yaɗa labarai da sauransu, ba abin da yake yaɗawa sai irin wannan bala'i. Ahmad Subhi wa gairihim da wa'insunsu.
ومن أشهر مبادئهم.
Daga cikin mafi shaharan aqidan 'yan kalakato.
إنكار السنة النبوية.
Inkarin sunna.
الاعتماد على القرآن فقط.
Dogaro ga Qur'ani zalla.
بدعوى القرآن وكفى.
Suna da da'awan cewa alqur'anu wakafa, alqur'ani kuma ya isa. Ka gane magana ko alqur'anu wakafa, har littafi ma suka wallafa taken sa kenan, za ku yi soke shi, alqur'anu wakafa, wato alqur'ani kuma ya isa. Ina ya isa? Dole kana buƙatan hadisi tunda Qur'ani ya ce ka ba hadisi. Wa ma atakum rasulu. Na uku.
تأويل وتفسيرها النصوص حسب الأهواء.
Ta'awil wa tafsiru han nusus, tawili da kuma yadda suke fassara nassoshi hasbal ahwa, gwargwadon san ransu.
اتهام رواة الحديث بالكذب.
Suna zargin marwaita hadisi da cewa makaryata ne.
تعطيل بعضهم لجميع مواد الدراسية.
Wa'insunsu suna watsi da dukkan darasin da ake koyo, kun gane? Sai su ce banda alqur'ani duk wani ilimi haramun ne. Ba haka suke biyan kalakato? Yan tatsi ne, ba fiqihu, ba nahawu, ba sarfu, ba boko ma.
والعلوم الثقافية.
Ka gani ko? Suna inkarin ulumu thaqafiyya. Wai na bance musu duka ba, an ce ta'dili ba'di ma'adalci ne rubutu. Dan yanzu mun san akwai kaman su yan gunguma, kaman su suna boko. Su masussukan nan kaman duk su suna ma hakoyin nahawu. Amma kaga asalin kauyawan nan Mai Tatsinan nan, asalin irin yan kalakatan nan, za ga su ko bokon ba sa yi. Duk wani darasi ma haramun ne, ba TV, ba rediyo, ba ma hawa keke, wai rawa ne. Kai ka ce an hau mashin ba a shiga galan. Wa thaqafiyya ko?
نعم. واللغوية.
Kaga wurin gainu ne, luga wal lugawiya.
والإسلامية.
Da kuma darussa na musulunci, Islamic stories.
بدعوى عدم وجودها بعينها في القرآن.
Da da'awan cewa ba su gansu ba yanda suke a cikin alkur'ani, shine adamu wujudiha bi ainiha. Ka gane? Saboda haka su za su ce babu shi a Qur'ani, duka haramun ne. Hadarin su.
إسقاط التشريع الإسلامي.
Suna ƙoƙari ne su zubar da darajar shari'ar musulunci, dan sunna ai sai da ita za a yi musulunci.
تعطيل الصلاة والزكاة.
Watsi da sallah da zakka.
وغيرهما.
Dalilin da yasa muka ce watsi li adami.
لعدم وجود تفاصيلها في القرآن.
Dan gaba ɗaya wa'annan abun babu bayanin su dakewa a cikin alkur'ani.
فلا بد من الرجوع إلى السنة.
Dole ne a dawo zuwa ga sunna.
فتح باب التحريف في الدين.
Sun buɗe mana kofan canza addini. Dan ka je ka ji fassarar su da suke yi, tafsirin su da suke yi, kai ka san akwai tahrifi. Arraddu alaihim.
الرد عليهم.
Ga raddi nan.
قال الله: وما آتاكم الرسول فخذوه.
Allah dai ya ce: Abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa hannu goma goma.
وما نهاكم عنه فانتهوا.
Abinda ya hana ku ku hannu.
والسنة وحي.
Ita sunna wahayi ce.
كما قرر ذلك سبحانه وتعالى.
Kamar yadda Allah ya tabbatar da haka subhanahu wataala.
وما ينطق عن الهوى.
Wa ma yantiqu anil hawa.
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa illa wahyun yuha. Annabi baya furta sanwa zuciya. In huwa, duk abin da kaga annabi ya faɗa ba komai ba ne illa wahayun yuha, face wahayi ne aka yi masa. Gaskiya ne? Wan nabiyyu.
والنبي هو المبين لمعاني القرآن.
Annabi shi ke bayanin ma'anan alqur'ani.
حسب ما علمه الله.
Gwargwadon yadda Allah ya sanar da shi.
لقوله ثم إن علينا بيانه.
Dan ya ce Sa'an nan lalle bayanin alqur'anin nan yana kanmu.
لقوله تعالى.
An gane ko? Shine liqaulihi maimakon liqaulatin. An gyara shi, an ɗauki note.
وقوله وقوله وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم.
Da kuma faɗin Allah ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma wa Allah ya ce na saukar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu, ko ba gaskiya ba?
نزل إليهم.
Na'am.
الفرقة الرابعة عشرة.
Ya guri na saukar maka da, an gane, eh, wannan ka ɗauki wani fassarar su Shafi'i, na saukar maka da hadisi dan kai bayanin Alqur'ani. An gane ai.
الفرقة الرابعة عشر.
Eh, ƙungiya na nawa kenan in wana? Na sha nawa? Na 14. Almutaakh Sabbin yan ikhwan.
وينون الجدد.
Almutaakhwinun aljudud. Almutaakhwinun aljudud, sabbin wa? Yan ikhwan. Ba gane ba?
المتأخونون الجدد.
In aka ce almutaakhwinun su ne kaga wurin ik ik ka'un, mutane ne yan ikhwanul muslimin, ba ihwani ba ko?
وهم من الإخوان تستر باسم السنة.
Wanda suka shiga rigan sunna.
فهم أشبه ما يكون بالسروريين.
Saboda haka sun fi komai kama da 'yan sururiya.
من جهة
Dama ko kuma ta suwa 'yan sururiya sun haɗa tsakanin wadawa sunna da yau wato.
من جهة التخليط بين الحق والباطل.
Ta ɓangaren cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya.
إلا أن مبادئهم في الحقيقة
Sai dai aƙidinsu a haƙiƙanin gaskiya
هي نفس مبادئ الإخوان.
Aƙida ne na 'yan ikhwan.
كما هو معلوم.
Kama huwa, yannan sai ya zama huwa ne wurin typing error ne ko?
Na'am.
Aka sa huwa, kama huwa.
معلوم.
Kamar yadda yake sananne ne.
أن الإخوان المسلمين
Lalle yan ikhwanul muslimun
تأسست سنة 1928 على يد حسن البنا.
an asasa su a 1928 alawa A hannun wani mutum mai suna Hassan al-Banna.
فقد ظهر هذا الاستعمال، يعني المتأخونون،
To wannan isti'malin na mutaakhwinuna ya bayyana ne
بعد سنة 2010.
Wato sana ta 2010.
مبادئهم.
An ji, amma dai a gane yan ikhwan ne a sabuwar wa riga. Attamashi.
التماشي مع الإخوان دون الانتماء الرسمي.
Suna tafiya tare da ikhwan. Ina so ku lura da wurin nan fa, akwai sa a Najeriya. Suna tafiya tare da yan ikhwan 100% duna alintima ar-rasmi, amma ba sa danganta kansu officially. Ba za su taɓa ce maka mu yanwa, amma da an taɓa ikhwan waye ke raddi? Su wa ke jin zafi? Amma ba za su ce maka su yan ikhwan ba ne, kuma za su ce maka su ba yan ikhwan ba ne, amma suna attamashi ma al-ikhwan duna lintimawa. Ku gane wannan hatsarin. Shi ne nake ce muku sun nan da ke cikin ƙungiyoyin addini. Ikhwan ne su, amma ba za su taɓa yadda ba su fito su ce maka mu fa 'yan Muslim Brothers ne, mu 'yan brothers ne, saboda sun san brothers ta yi baƙin jini tun daga Zakzaki, tun da ɗan brothers ne ya zama ɗan Shi'a. Yanzu ko kaga da ka zama ɗan brothers, me ake tsammani next? Yau shi yasa suke ƙoƙari su nesanta kansu, ba sa danganta kansu rasmiyan, amma wallahi ita suke ma aiki. Mutaakhirun ne aljudud. Je malam.
الفكر الحركي والانفتاح السياسي.
Ban ji ba wallahi.
دعم الفكر الحركي.
Wato suna taimakawa tunanin 'yan gwagwarmaya.
والانفتاح السياسي.
An gane ko? Da buɗe ƙofa na siyasa.
تجنب المسائل العقدية.
An gane wannan ko?
مسائل العقدية.
Suna nisantar matsalolin aƙida a ƙadiyya.
بحجة الحكمة.
Da hujjan cewa wai a sa hikima. To hikiman shine kana tattaunawa aƙida, domin aƙida zai raba taro.
الانشغال بالواقع وفقهه.
Suna shagaltuwa da current affairs, shine alwaƙi wa fiqihi, da kuma fiqihun current affairs.
دون تأصيل علمي شرعي.
Ba tare da sun kafa kansu ba akan neman ilimi na shari'a. Su dai kullun karantuwa affairs. In ka je wurin yan ikhwan za su baka labarin Gabas ta Tsakiya. Akwai yaron wani malami na nan, shi ma duk ɗan ikhwan ne a tafiyansa, yaron wani dakta ne a Kano. Kwanan nan za a ga ana ta Ai ana ta yada karatunsa, ai bayan da za a yi barewa ta gudu dan ta rarrafe, yayi gado wane ne, kuma gaba ɗaya duk karatun shi da zaka ji siyasan Gabas ta Tsakiya shi ya iya, Gabas ta Tsakiya. In yana fashin baki ko akai ya iya Gabas ta Tsakiya, akwai rafi wuri kaza, akwai dutse wuri kaza, siyasan Gabas ta Tsakiya. Amma kuma duk hoton shi a status da profile galibi yan Ikhwan, yan Ikhwan. Duk wala'insa ga malamai yan Ikhwan, sharing ɗinsa duka na karatu yan Ikhwan. In mutum bai ankara ba, to ya mai da hankali wurin ya gano me muka gano.
خطورتها.
Hatsarinsu.
تلبيس على العوام.
Za su rikitar da gama gari, a ɗauka bayan Ikhwan ba ne.
تمييع المنهج السلفي.
Suna salwantar da wa sululantar da manhaji na salafiyya.
دعم دعاة الفتنة والانقلاب.
Suna taimakawa masu da'awa na fitina da juyin mulki.
الرد عليهم.
Martani.
السلفية تقوم على الوضوح.
Ita fa salafiyya ta tsayu ne akan komai ya fito fili, ba munafinci.
لا المداهنة.
Kun ji, ba munamuna ba, ba munamuna. In za ka yi salafiyya ka fito kai, amma kana abin nan, kana Ikhwan ta ƙarƙashin ƙasa, kana kuma kai salafi ne, zai yiwu? Wal haqqu.
والحق لا يعرف بالسياسة.
Ba a gano gaskiya da siyasa.
وفقه الواقع.
Da kuma current affairs.
كما يدعون.
Kamar yadda su suke da'awa.
بل بالنصوص وموافقة ما عليه السلف الصالح.
Ana gano gaskiya ne da nassoshi da kuma dacewa da abin da magabata na kware suke a kai. Karatun nan ya fita ko? Mu je ta gaba.
الفرقة 15.
Wannan kungiyan ta 15 ana kiransu, duka na zamani ne, alkawarij.
الخوارج الإلكترونية.
Alkawarij al-elektroniyun. Alkhawarij wane?
الإلكترونية.
Al-elektroniyun, khawarijawa na social media.
تاريخ النشأة.
Su ka gana ina ake samun su? A social media ne suke su. Su yanzu ta nan a social media za su zama da kai ba kawarije kuma ka bi su lafiya lau. Za ka ga wasu yaran duk sun samu irin aƙidan nan na zafin kai da waye kawai ta hanyar bibiyan site da karatuttukan wani a social media. Ba su taba ganin shi, bai taba ganin su ba. Site ɗin shi kawai suke biya da website ɗin shi da group ɗinsa da kaza, ko babu su? To.
تاريخ النشأة.
Yanda suka taso.
نشأت مع انتشار وسائل التواصل الحديثة.
Sun taso ne tare da yaduwan wannan social media ɗin na zamani.
مبادئهم.
Aƙidansu.
نشر الفتن والطعن في العلماء.
Za ka samu cewa suna yada fitina da kuma sukan malamai. Wannan kuma ba za ka ce mutum ɗaya ba ne, suna nan da yawa. Kowa ya buɗe pejin shi, ya buɗe, yana da profile, yana yada wa'innan afkar ɗin a ciki. Yawa, ga su ɗan Bello nan, kar ku manta da su Bulama, kar ku Bukarti, duk za ga wa'innan suna yada wasu tunani marasawa kyau wanda yake nuna kamar tunanin irin rashin manhaji wurin mu'amalantar shugabanni, rashin kyakkyawan manhaji. In suka ɗau wuta wani lokaci akan shugabanni, sai kamar so suke a zanga-zanga ko a bore. Ku dinga tunanin irin su, kar ku kasa gane inda aka dosa. Wasun su ma suna ƙasashen waye, amma suna zuga mu nan. Su zo na su yi awa 2 suna tusa wa mutane wasu afkar. Su ba malamai ba, ba san addini ba, yan fashin baki. Su kuma mutane miliyoyi suna bin su duk ran Lahadi. Hajjira ake a fara. Suna cusa wa mutane wasu afkar marasa kyau da zafin kai da tunanin inkilabi, ku juyar da hukuma ko abin da ya kama da wannan. To a kiyaye irin wa'annan mutanen su ma.
إصدار الأحكام الشرعية من الإنترنت من غير علم.
Za a ga wani lokaci har malamai za su sa gaba su yi ta zagi, ko ba haka ba ne? Duka duk mai bibiyan shirin nasu suna yaɗa me kace, suna sakin hukunce hukunce na shari'a fa Ta intanet.
من الإنترنت. من غير علم.
Ba ilimi. Wai yanzu wai Bukarti sunan shi ko waye, shi ma fatawa yake badawa. Har in zai fara shirin har da mukaddima, wai shi ma dan yayi lauya ne shi, shikenan shi ma ya zama malami ya ba da fatawa. Ya doka malinta kusa ce.
الترويج للخروج على الحكام عبر الإنترنت.
At-tarwij lil khuruj ala al-hukam, tallata ai bore ga shugabanni, ai juyin mulki, an gane wannan, a juyar da gwamnati, a kafa wani har da wani jam'iyyar matasa, ko kuma manta duk ire-iren wayannan abubuwan wani lokaci abarar internet, ta hanyar wa internet wal wasail al-ijtima'iyya al-hadisa, da kuma hanyoyin sadarwa na zamani.
وهم بذلك قاعدة من الخوارج.
To su ma fa kawarijawan zaune ne.
بث الشبهات عبر المناصب.
Ko minasat.
منصات.
Yawwa, ƙoƙarin yada shubuhoyi Akan podiums. Kun gane irin podiums da ake hawa a magana akai? To da an tara musu mutane sai su dinga yada shubuhohi. Na'am.
خطورتها.
Shine da mumbari na zamani ko? Mumbarin zamani, tunda yanzu a zamani ba a kawo mumbari, sai dai a kawo maka wa irin wannan podium a aje maka. Ifsadu uquli shabab, suna bata kwakwalen matasa.
إفساد عقول الشباب. نشر الجهل والجرأة على الفتوى.
Yada jahilci, kuma suna da ƙarfin hali wurin sakin fatawa.
تفتيت الصف السني.
Ƙoƙarin daidaita sau na ahlus sunna.
الرد عليه.
Martani.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال في القرآن بغير علم
Duk wanda ya magana game da Qur'ani ba tare da karatu ba,
فليتبوأ مقعده من النار.
tattali wurin zamansa a wuta.
أخرجه أحمد والترمذي.
Wa qala ta'ala.
قال تعالى في تعديد المحرمات:
Kar ku manta Allah yana faɗi, yana irga mana haramun.
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Shi ma wannan me kenan? Haramun din ne, tunda ana irga haramun ne. Kul inna ma harrama rabbi ko ta'adidul muharramat ake yi. To sai aka ce wa an taqulu ala Allahi ma la, haramun ne ku dinga magana game da addinin Allah abin da ba ku da ilimi akai. Ku zo kuna fashin baki, kuma fashin bakin ku hadda harkarwa addini, hurumin addini kuna shiga. Wal ilm.
والعلم يؤخذ من أهله.
Yanzu ilimi ana karbansa daga malamai ne.
لا من الشاشات.
Ba daga shashat ba. Ai kun gane shashat? Me shasha? Kawai sikirin, sikirin na waya ko sikirin na TV, duka dai sikirin dai, ko na kwamfuta ma. Ba a karɓar ilimi daga shashat. Mu je shehi.
الفرقة السادسة عشرة.
Ga wata ƙungiyar nan.
جماعة الشيرازية.
Ana kiransu Shiraziya.
تاريخ النشأة. نشأت في أواخر القرن العشرين.
Ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 20 suka bayyana.
والذي أسسها هو محمد الشيرازي.
Shi wannan mutumin sunan shi Muhammadu Shirazi, shi ya fara ta.
ثم صادق الشيرازي.
Sai kuma Sadiq Ashirazi ya biyo bayansa.
ومن مبادئهم تشييع متطرف جدا.
Daga cikin aƙidansu suna shi'anci mutadarrif, mai tsanani ƙwarai. Tashayyu'un ne ko?
تشيع متطرف.
Ka gane kalmar? Shi'anci mai tsanani ƙwarai. Fahum min gulati.
وهم من غلاة الشيعة.
Suna daga cikin gulatu shi'a aidan. Yan Shiraziyan nan yan shi'a ne, bakar yan shi'a wuraren Indiya suna nan suna yanke yanken jikinsu.
شعائر بدعية ولطم وتطبير.
Za ku ga sha'air bid'iyya, tare da su akwai take na bid'a. Wata ɗimin su ne suke marin kansu nasu. Wata ɗabir su ne suke yayyanka jikinsu, jini na fita. Ba ku ganin su a Indiya? Yawa, ire-iren su su ne za a gan su malam suna yayyanka jikinsu, jini na zuba, ta ɗabir. Har za a ga ana yayyada hotunan su, sun faffasa ma yara kai.
سب الصحابة.
Suna zagin sahabbai.
وتكفير السلفيين.
Suna kafirta ahlus sunna.
الترويج المهدوية.
Mughaliya, suna tallata aqidan bayyanan mahadi, shine mahadawiya.
المغالية.
Mughaliya, wanda yake cike da wuce iyaka, guluwi.
خطورتها.
Ana ji hatsarin su.
تسويغ دائرة الشرك.
Tau.
توسيع دائرة الشرك.
Wato suna yalwata da'ira na shirka da bata, abin na ƙara yawa.
والضلال. نشر الطائفية والعداوة.
Suna yada kungiyanci da kuma kiyayya tsakanin musulmai. Duk wanda baya cikin su ba kusan kafiri ne. Kar ka manta a baya an ce takfiru salafiyin, suna kafirta ahlus sunna. Tahdidul wa Suna barazana ga haɗin kan addinin wa musulunci.
تهديد الوحدة الإسلامية.
In ba a yi sa'a ba, a hankali gashi nan kana ganin abin na ta shiga duniya. To.
الرد عليه.
Su ne zaka ji ya mahadi, ya mahadi, shine at-tarwiju li mahadawiyya. Mahadawiyya, an ka ce mahadawiyya, maganar mahadi ake ma.
الرد عليهم. قال الله: كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Was sahaba.
والصحابة هم خير القرون.
Sahabbai su ne mafi alkhairin karni.
وقد أثنى الله عليهم في القرآن.
Allah dai yaban su ya Qur'ani.
والذين يدين بسبهم
Wanda zai dinga bautawa Allah wai kuma da zagin sahabbai,
لم يكن ولن يكون على هديهم البتة.
Lam yakun wa lan yakuna, bai kasance ba kuma ba zai taba kasancewa ba, ala hadihim albatta, akan shiryan sahabban nan a tafau a tafau. Ko zai yiwu kana tsine musu, kana zagin su, zaka zama kan shiryar su nan?
الفرقة السابعة عشرة.
Ƙungiya ta 17.
حزب التحرير.
Hizbut Tahrir, kungiyan samarwa kai yanci.
تاريخ النشأة.
Yanda suka taso.
نشأت في سنة 1953.
1953 suka bayyana.
على يد تقي الدين النبهاني.
A hannun wani mutum Taqiyuddin Nabahani.
ومن مبادئهم وجوب إقامة الخلافة والدولة دون اعتبار التوحيد.
Aqidarsu Wajibi ne a tsaye da kilafa da daula ko babu tauhidi. Kaji bala'i.
Arama ko ba tauhidi ba. To kowace daula za a kafa, mai amfaninta? Na gaba.
رفض العمل السياسي داخل الدولة.
Su a wuri suna hana aiki wanda ke da alaƙa da political appointment a cikin daula, ba sa karɓan aikin gwamnati.
التكتل.
Kaga Boko Haram ta wani fuska ko? At-takattulul hizbi, su kawai a haɗa kai dai a kafa ƙungiya, a haɗa kai a yawa, at-takattul ƙoƙarin a haɗa kai a yawa, alhizbi na ƙungiyanci ɗin nan, kowa ya zo kamar da yin ikhwan. Na gaba.
تقديم العقل على النفس في سياسته.
Suna gabatar da hankali a sorry, hankali ko akan nassi a wurin tafiyar da siyasansu.
إنكارهم لبعض أحاديث الآحاد في العقيدة.
Suna inkarin sashen wato ahadisul ahad cikin aƙida.
خطورتها.
Haɗarinsu.
مخالفة منهج الأنبياء في الإصلاح.
Suna saba wa manhajin da annabawa suka bi wurin kawo gyara.
عدم المبالاة بجانب العقيدة.
Ba sa damuwa da ɓangaren aƙida.
وفتح باب التأويلات الباطنة.
Kuma sun buɗe ƙofan tawili mara kyau ga nassoshi, suna ɓata aya da hadisi.
إثارة الفتن.
Suna motsa fitintunu cikin mutane.
الرد عليه.
Ga martanin da za a yi musu da faɗin Allah.
قال الله: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
ولا قيام للدولة إلا بالعقيدة أولا.
Ba yanda za a yi ku tsaye da daula sai da aƙida a farko, ko zai yi? Muje.
الفصل الثالث.
Eh.
مبادئ أهل السنة والجماعة ومبادئهم ومنهجهم وموقفهم من الحكام والفرق المعاصرة.
To nan ya kamata kawai zama ahlus sunna ne, ba wannan mubadi din na farko. Kawai ahlus sunna iya nan, ka fara daga nan.
أهل السنة والجماعة.
Ahlus sunna wal jama'a sai ka ce.
ومبادئهم.
Yau wato kun ji da wato aqidar su Da tsarin su.
ومنهجهم. وموقفهم.
Min al-hukam, da matsayin ahlus sunna game da wa masu mulki, wal firaq al mu'asira, da wa'annan kungiyoyi na zamani. Tunda mun gama ƙungiyoyin zamanin gwargwado, to kuma meye matsayin ahlus sunna game da su? Yanzu wannan kusan dauraya ne, dauraya ne, littafi ya zo kusan ƙarshe insha Allah, tunda an gama ƙungiyoyin. Yace Amin malam, ahlus sunna.
أهل السنة والجماعة. هم الذين ساروا على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من العقيدة والمنهج والسلوك.
Duk kun gane wannan?
نعم.
Mu je.
وهم الذين يمثلون الإسلام الصحيح في فهمه وتطبيقه.
Kaga su ne suke asalin musuluncin a yanda ake fahimtar sa da kuma yanda ake ɗabbaka sa.
ويركزون على التوحيد والسنة.
Ahlus sunna suna ba da muhimmanci ne kan tauhidi da kuma sunnarsu.
ويجتنبون البدع والفرقة والشذوذ.
Suna nisantar biɗa da rabuwan kai da fanɗarewa sauran musulmai.
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية.
Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa.
وأهل السنة أعلم الناس بالحق.
Ahlus sunna sun fi kowa gano gaskiya.
وأرحمهم بالخلق.
Sun fi kowa tausayin halittar Allah.
أولا.
Kaga suna da tausayi, shi yasa duk abin da zai jefa mutane cikin zubar da jini da hallaka, ahlus sunna za su ce ba kyau, ba kyau. Su suna hango fitina kafin ta faru. Me kace ma?
المبادئ العامة لأهل السنة والجماعة.
Yanzu muna so mu san aqidu ga mamuna ahlus sunna. Na ɗaya.
اتباع الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح.
Kun ji wannan ko? Mu je.
قوله تعالى: واتبع سبيل من أناب إلي.
Wattabi. To wane ne man anaba ila Allah in ba salafus salih ba?
حديث النبي صلى الله عليه وسلم.
Ga wani hadisi na annabi.
عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي.
Rawahu wa.
رواه أبو داود وصححه الألباني.
Duk wannan ba matsala ko?
وأنهم يقولون بتقديم النص على العقل.
Ahlus sunna sun ce ya kamata a gabatar da nassi ne akan wa? Mu je na biyu.
الثاني تعظيم التوحيد وإنكار الشرك.
Ahlus sunna suna mutunta tauhidi sosai kuma suna inkarin shirka.
قوله: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وأنهم يدعون إلى التوحيد أولا.
Kaga suna kira ne zuwa ga tauhidi a farko.
الثالث اجتناب البدع.
Suna nisantar biɗa fa sosai.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإياكم ومحدثات الأمور.
Ja.
فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
Rawahu.
رواه النسائي وأبو داود.
Kaji.
الرابع لزوم الجماعة.
Suna lizamtan haɗin kai.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة.
Annabi ya ce: Na hore ku da ku kasance tare da 'yan uwanku musulmai ahlus sunna.
فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية.
Kyarkeci a cikin awakai da tumaki yana cinye alƙasiya wacce ta yi nisa da danginta ne. Ta bar dangi ta yi nisa, sai a cinye ta a can. Amma in tana cikin wanta fa za ta samu kariya. To mu zama cikin yan uwa. Ko je na yi wannan nasiha a karatun adda'uwar da ba. Duk rintsi duk wahala na ce mu dai mu zama tare da juna. Mu zama tare da juna, kai haƙuri da ustazan nan. Shine zaka samu yawwa natsuwa kuma ka samu kariya. Da ka yi fushi da mu ka gudu, Allah kaɗai san wurin wa zaka tafi.
Wanda zaka tafi kuma da Allah kishiyan wa'annan ne. Kaga daga nan sai ya ga mutum ya zo ya lalace. Ai haƙuri da juna.
الخامس.
Na biyar.
احترام الصحابة وعدم سبهم.
Ahlus sunna suna mutunta sahabbai, ba sa zagin su.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي.
Eh mana.
ولو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه.
Ma balaga. Duk wannan hadisin an san shi ko?
Na'am.
Da ɗayan ku zai ce da dutsen Uhud zinariya, ba zai kai mudun nabi na ɗaya daga cikin sahabbai wala nasifa ma rabi ma kenan.
البخاري.
Rawahu al-Bukhari.
السادس.
Na nawa? Na shida.
العمل بالعلم والعدل والرفق.
Ahlus sunna suna aiki da ilimi, ahlus sunna suna da adalci, ahlus sunna suna da tausasawa.
يتعمد أهل السنة على الجمع.
Ya'tamidu.
يعتمد أهل السنة على الجمع بين العلم والعمل.
Ahlus sunna sun dogara ne akan su hada tsakanin ilimi da aiki.
والعدل في الحكم.
Da kuma adalci a wurin hukunci.
والرفق في الدعوة.
Da tausasawa a wurin da'awa. Wannan ɓangare na farko kenan. To sai na biyu.
موقف أهل السنة من الحكام.
Yaya matsayin ahlus sunna game da shugabanni? Yanda irin wannan kaga ya kamata yaran masu tasowa a tarbiyyantar da su akai. Eh mana.
السمع والطاعة في غير معصية.
Mu muna ji muna biyayya ga shugabanni cikin abin da ba saban Allah ba.
حديث حذيفة رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ai li hadisi Huzaifa sai a sa lamun. Tasma.
تسمع وتطيع
Kai ji kai biyayya ga shugabanka.
وإن ضرب ظهرك.
Wa akhadha.
وأخذ مالك.
Ko da ya daki bayanka, ko da ya ƙwace maka kuɗi. Sai wani ce kuna karanta wannan hadisin kuna mai da mutane yan daudu malam ragwage. Mu muka mai da su? Waye rawaito hadisin? Huzaifa. Waye ce ya faɗa? To ka ce mu mai da mutane ragwage yan daudu. Wai muna cewa wai su da'a ga shugabanni ko an bugi bayan su ko an ƙwace musu kuɗi. Yace aka biya mu wayannan yan salafiyyan ba za a yi gwagwarmayan kwato yanci ba. Sani dan gwagwarmaya. Al-gwargwarmawiyu. Gwarami kawai. Mu je ko?
تحريم الخروج على الحكام.
Eh, ban ji ba sosai wallahi.
تحريم الخروج على الحكام.
Haramun ne fito na fito da tawaye ga shugabanni.
قال عبادة بن الصامت رضي الله عنه: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ga hadisi nan. Mun yi mubaya'a ga manzon Allah, zamu ji zamu biyayya.
وأن لا ننزع الأمر أهله.
Kada mu Kada mu yi jayayya da mulki ga masu shi.
ننازع الأمر أهله. رواه مسلم.
Kun gane? Illa an tarau kufran wa kenan inda kum min Allah fihi. Na gaba da
النصيحة للحاكم سرا.
Ana nasiha ne ga sarki aya a sirrance, a sirrance, li hadisin sahih an rasuli alaihi salatu wassalam.
حديث صحيح عن الرسول صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينصح لذي سلطان فلا يبدي له علانية.
Man fala yubdi lahu. Duk wanda yake so zai yi nasiha ga shugaba, kada ya bayyana mai baro baro, ba gaskiya ba ne? Rawahu.
رواه أحمد وابن أبي عاصم.
Wa sahahu al-Albani. Innahum
إنهم يرون طاعة ولاة الأمر في غير معصية.
Ahlus sunna suna ganin ai da'a ga shugabanni cikin abin da ba sabo ba.
وعدم التشهير بعيوبهم
Ala ru'usil manabir, kada a zo ana shaharantar da matsalan shugabanni akan mumbari.
عدم تكفيرهم بمجرد الحكم بغير ما أنزل الله.
Dalo. Wannan saboda Boko Haram ya samu kawo wannan. Ba sa kafirta shugabanni kawai saboda sun yi hukunci da abin da ba shi Allah ya sokar ba, min gairiwa Ba tare da tafsiri ba.
تفسير.
Kun ji gaskiya? Kawai da kaga ana hukunci demokaradiyya sai ka ce duka mun zama kafirai. Kai tafsili mana, fa alayka bit tafsili. Mu je.
وهو على أنواع.
Ai kafircin kala kala ne.
الأول.
Akwai babban kafirci.
كفر أكبر. إن استحل أو اعتقد المساواة.
Idan mutum ya halatta hukuncin demokaradiyya
أو اعتقد المساواة.
ko ya kudirce a ransa musawa daidai suke da na Allah.
أو الأفضلية.
Ko ma demokaradiyya ya fi na Allah. Ka gane Hausa na? Abu uku ne ke sa a zama kafiri: ka halatta, ko ka ce daidai yake da na Allah musawa, ko kuma ka ce ya mafi na Allah. An fahimta ko?
الثاني كفر أصغر إن لم يستحل.
Ina jinka.
كفر أصغر إن لم يستحل.
Yana zamtowa hukunci ne ƙarami idan har mutum bai halatta ba. An gane ko? Kuma walam ya ataqidwa kenan almusawa. Ina fata kun fahimta. Bai kudircewa almusawatu ba awil afdaliya, sai ku kara shi kenan tunda an kawo shi a sama. Da fata an fahimta. Muna jinka.
أو الأفضلية.
Liqaulihi ta'ala.
لقوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Na'am. Qala ibn
قال ابن عباس.
Ibn Abbas ya ce
وهو كفر دون كفر.
Wannan ana nufin kafirci ne ƙarami. Kun ji magana? Kenan in mutum bai halatta ba, wani irin kafirci ne? Ƙarami.
رواه الحاكم وصححه الألباني.
Kar ku manta wannan gaban, a fahimce ta da kyau, duk da na sallah Allah an fahimta. Duk wanda ya hukunci da abin da ba shi Allah ya saukar ba, dole a duba lamarin, akwai tafsiri, ba a cewa kafiri ne kai tsaye. Idan ya halatta hakan, ya zama wadin. Idan ya ce abin da ba na Allah ba ya fi na Allah ma, ya zama wa. In ya ce daidai yake ma da na Allah, ya zama wa. Wannan shine. So wannan ayin da sai kawo mallam ya hukumi kaza kaza, Ibnu Abbas gashi ya ce kufurin ne duna ma. Mu je.
هم في حال الضعف لا يرون المواجهة بل يصبرون.
Yawa, kenan a hali nawa? Rauni. Fi halin da'af, idan muna da rauni, kamar yanzu muna da rauni, la yarawna da muwajaha, Ahlus sunna ba sa ganin a fuskanci gwamnati ai bala'i. Kuna ji na? Ko da ba a dawa ƙarfi, a bal Haƙuri suke yi.
يصبرون. ويدعون إلى الله.
Suna barin komai a wurin Allah.
قال ابن تيمية.
An gane wannan ko? Saboda haka Ibn Taymiyyah ya ce
فإذا لم يمكن إزالة المنكر إلا بما هو أنكر منه.
Idan ba zai yiwu, an gane wannan ko, a kawar da munkari ba sai ta hanyar an haifar da munkarin da ya fi shi girma,
لم تكن إزالته مأمورا بها.
To yanzu kawar da wannan munkarin ba wanda ya saka.
بل
Ku ji fa karatun fa. Munkari ne, amma ba za a kawar da shi ba sai ka haifar da wani munkarin da ya fi shi. To kawar da wannan munkarin ba wanda ya saka, ka ƙyale shi.
بل تكون محرمة.
Saboda haka haramun ne ka ce ma sai ka kawar da munkarin a lokacin, saboda zai haifar da munkari da ya fi girma.
ومن
Ba na gaya muku yana tafiya da Ibnu Qayyim ba, aka wuce ta tara suna shan giya, ya ce ka hana, sai ya ce ƙyale su ci gaba da sha, saboda in ba su sha giyan ba za su kashe musulmai. Kar ka hana su ba, su ci gaba da sha mu huta, gara su sha giya da su zo su kashe mu. Mu je.
ومن مبادئهم الدعوة إلى الاجتماع والائتلاف.
Daga cikin mabadi na Ahlus sunna, kar ku manta, kira zuwa ga haduwan kai, duka shine itilaf ma, dunkulewa wuri guda.
والبعد عن الفتن.
Wal muzaharat, Da nisantan fitina da muzahara, wal itisamat, duka dai zanga zanga ne.
والمظاهرات. ثالثا.
Na nawa? Salisan, na uku.
ما يباين به أهل السنة الفرق المعاصرة.
Ahlus sunna alfiraqa Abinda da shi ne Ahlus sunna suka bambanta da ƙungiyoyin zamanin nan. Kun san can ma mun faɗa abin da muka bambanta da ƙungiyoyin da. To nan ma ga abubuwa wanda da su ne muka bambanta da ƙungiyoyin zamani. Mu je mu ji.
ضد السرورية.
Mu muna kishiyar yan sururiya ne.
يرفضون تأليب العامة على الحكام باسم الدين.
Ahlus sunna suna kore ziga talakawa su yi bore ga shugabanni bismiddin, da sunan addini.
قال الشيخ فوزان.
Fauzan. Ga maganar Malam Fauzan, as-sururiya.
السرورية حزب جديد.
Yace sururiya sabuwar ƙungiya ne. Kaga nan yanzu shi Malam Fauzan malamin Allah ne babba, ya yarda sururiya ƙungiya ce. Kenan akwai wata ƙungiya mai suna wa?
سرورية.
Yawwa.
يتظاهر بالسلفية.
Suna bayyana su yan salafiya ne.
ويدمر التفكير والثورة.
Ko yudmiru.
ويدمر التفكير والثورة.
Suna ɓoye kafirta musulmai wa thaura da bore. Ka duba Sharhu Nawaqidul Islam ɗinsa. Na biyu.
ضد الإخوان المسلمين.
Ahlus sunna sun kishiyanci 'yan Muslim Brothers.
منهجهم يقوم على السياسة.
Su manhajin su ya tsayu ne kan siyasa, politics.
وطلب العلو.
Da neman ɗaukaka kawai.
والمناصب السياسية.
Da neman manasibi siyasiya, matsayi na gwamnati.
ويهمل ويهمل تصحيح العقيدة.
Tasiha. Manhajinsu yana watsi da gyara aƙidan mutane. Mu ba haka muke ba. Qala Bin Baz ya ce da'awan 'yan ikhwan
قال الشيخ ابن باز. دعوة الإخوان ليس عندهم عناية بالعقيدة.
Ba su da kulawa da aƙida. Kaji magana malam? Wala bi inkari shirk, ba su da kulawa da inkarin shirka. A duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Baz, juz'i na nawa? Mujalladi na 8, shafi 119.
قال الشيخ الألباني.
Albani ma ya ce
هم ليسوا على منهج السلف.
'Yan ikhwan ba sa kan manhajin magabata fa.
ولا يدعون إليه.
Ba sa ma kira zuwa ga manhaji na salaf. A duba Silsilatul Huda wan Nur na malam wadin fatoyi malam Albani.
ضد الصوفية الغالية.
Mu Ahlus sunna kishiya ne mu na sufaye masu wuce iyaka.
يرفضون المواليد.
Mu fa muna inkarin duk wani taron maulidi.
والأذكار الجماعية.
Muna inkarin duk wani zikiri da za a haɗa na yi cikin jam'i. Kun gane ai, zikirin safa, zikirin rana, zikirin dare, a haɗa na yi cikin jam'i, la ilaha illallah, ai ba ma tare da wannan. Muna inkarin azzikiru aljama'iyya wa tawassulatu shirkiyya, da tawassuli da Shehu ne nawa?
Na shirka.
لقوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ne ya ce, Gaban sujuda na Allah ne, kar ku kira kowa tare da Allah, ko masallatai in ka ɗauki ɗayan fassara.
ضد الخوارج التكفيريين.
Mu fa daga ganmu nan kishiya ne na khawarijawa masu kafirta mutane, takfiriyin.
لا يكفرون بالمعصية.
Ahlus sunna ba sa kafirta ƴan uwansu da sabon Allah.
ولا يستهلون الدماء.
Ba sa halatta zubar da jinin mutane.
يقول ابن عمر: إنهم انطلقوا إلى آيات
Ibnu Umar ya ce, khawarijawa sun tafi zuwa ga wasu ayoyi wanda Allah ya saukar wa kafirai fa, Sai suka saukar da ayoyin akan musulmai.
نزلت في الكفار وجعلوها على المؤمنين.
Kun ji magana Ibnu Umar? Aya ne na kafirai suka maida ta kanwa ƴan uwansu musulmai. Na'am.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية.
Annabi ya ce, suna ficewa daga addini Yanda kibiya ke fita daga ramiya, suka ce abinda aka harba. Rawahu Muje.
البخاري ومسلم. رابعا: التوازن والعدل.
Ahlus sunna muna da auna abubuwa kuma muna da adalci.
لا يغلون في الأشخاص.
Ba ma wuce iyaka wurin son wani mutum.
يعرفون الحق بدليله لا برجاله.
Mu muna gane gaskiya ne da hujja, ba da waye faɗa ba.
قال
Ya'rifuna al-haqqa bi dalilihi la bi rijalihi. Ba wai kawai kai maganan ba ne, ko waye maganan, shin gaskiya ne, shin daidai ne? Na'am.
قال علي رضي الله عنه: اعرف الحق تعرف أهله.
Sayyidina Ali yake cewa, Kai dai yanzu ka fara sanin gaskiya, in ka gano gaskiyan zaka san ma abota gaskiya. In dai kana kan gaskiyan, to da kaga wanda yake kanta zai boyu? Ba zai boyu ba. Kai dai ka fara sanin gaskiya. Menene wancan ka'idan? Istadilla qabla an ta'taqid wala ta'taqid summa tastadil. An gane wannan? Ka san dalili tukun kafin ka kudirce. An gane wannan ko?
نعم. فائدة منهجية.
Ga wata fa'ida amma mai alaka da manhaji a ƙarshen nan, saboda an ɗan yi magana a tawazun can, muna auna abubuwa, muna da adalci. To kada a zo a ce muna magana kan muwazana ne na 'yan ikhwan. A to ga fa'ida ta manhaji.
أهل السنة والجماعة لا يرون وجوب الموازنة بمعناها عند جماعة الإخوان المسلمين.
Su ahlus sunna Ba sa ganin wajibcin muwazana. Malam, wani abu ne suke kira muwazana wai, amma da ma'ananta a wurin 'yan ikhwan.
وهو
Muslim wa kenan? Ka gane me ma'anan muwazana? Kaga Sayyid Qutb da ya zo da tunanin nan sake bomb da waye duka da kafirta mutanen ƙasa baki ɗaya. Kar ka zo ka yi magana kan cewa Sayyid Qutb mutumin banza ne ko Sayyid Qutb dan biɗa ne, sai ka faɗi alheran Sayyid Qutb ka gama koda shi, sai kuma ka zo ka faɗi kurakuransa bayan ka gama tallan shi. Wanda Malam Usaimin a baya ya ce muku karɓi da mutanen nan, kai yanzu ka zo ne kai tallan banna ko kuma ka rushe ta. To na tsaya ina ta bayanin alherin mutum ina koda shi, me na gama yi? Talla kuma ba rushe shi na zo yi ba kenan. To su sai su ce dole wallahi sai ka faɗi alkhairin Sayyid Qutb, in ka gama ne kafin sai ka ce kaza. Hassan al-Banna ma ko da yana botan kabari yayi ridda yayi kaza, sai ka zo ka yi bayani na alheransa tukunna. Amma su ɗin kuma za ka ga ba sa faɗin alherin Sheikh Rabi'u da Sheikh Suleiman Ruhaili da Sheikh Muhammad Sa'id Raslan da manya-manyan malaman Ahlus Sunna, ba sa faɗin alherin su, sai dai ga suna rushe su kawai. Ashe muwazanan wa suke so a yi muwazanan kawai? Nasu Sayyid Qutb kawai. Na muje.
وهو وجوب ذكر ما للمرء من الحسنات
Wai dole sai ka faɗi alherin mutum kafin ka mai raddi a lokacin da mutumin ya afka cikin ɓanna ko kuma wani sabon Allah ya faru daga wurinsa.
قبل الرد عليه عندما وقع في باطل أو صدرت منه معصية. وذلك عند أهل السنة
Amma wannan a wurin ahlus sunna Ya danganta da maslaha ne, kun ji?
على حسب المصلحة.
Fa in iqtadat zalika, idan maslaha ta hukunta ai hakan sai ayi kenan. Wa illa fala yajibu, in kuma maslaha ta hukunta kada ai hakan to falawa Baya zama dole, bal tajannubu zalika aula, Nisantan hakan ma yafi.
يجب. ذلك أولى. خوفا من الاغترار به.
Dan tsoron kada a rudu da wannan mutumin, wa tarwiji bihi, ko ai tallansa. To kaga da wannan ya ƙare, abin da ya rage kawai a hammul waye maraji ne al-mu'tamada fi ilmi wa firaq, wanda ga sunan dai an kakkawo maraji ɗin, ko ba gaskiya ba? Gashi nan duka har zuwa wa ƙarshe. Wannan shi fa wannan yana cikin, ba wai maraji ba ne wancan, wannan yana cikin darasinka a muqaddima, yana cikin abin da muka ce za mu faɗa.
نعم.
Za ka ci gaba da karatu ne.
أهم المراجع المعتمدة في علم الفرق.
Asalin masajir wannan yana ƙarshe ne. Wannan Yana cikin abin da muka faɗa tun a mukaddima cewa za mu ambaci kuma mafi mahimmancin maraji. Yau wannan yana cikin karatun.
وقبل استراحة القلم.
Wa qabla istirahati alqalami, kafin alƙalamin mu ya huta.
فهاك أيها القارئ الكريم.
Ka karɓa ya kai mai karatu abin daraja.
أهم المراجع المعتمدة.
Wato mafi mahimmancin wato maraje al-mu'tamada wanda ake dogaro da su.
في علم الفرق.
Musamman a ilimin alfirak.
والتي تناولت الفرق الإسلامية القديمة والحديثة.
Kuma sun taɓo magana kan ƙungiyoyi na da da na yanzu.
مع بيان معتقداتهم.
Kuma sun yi bayanin aƙidunsu.
والرد عليهم.
Kuma sun musu raddi.
منها ما يلي.
Daga ciki akwai abin da ke zuwa. Awwalan.
أولا الكتب القديمة.
Wa musannafatul
ومصنفات العقيدة المبكرة.
Ka koma tsaffin takaddu da wallafe-wallafe na aƙida da aka yi a farko-farkon musulunci. Mubakkira, ka gane, na farko, early age.
أولا الفرق بين الفرق.
Na Abdul Qahir wa Ci gaba.
البغدادي. من أقدم الكتب.
Wannan yana daga cikin mafi tsufan littattafai.
في بيان الفرق المنتسبة إلى الإسلام.
Mu je wurin bayanin firak.
مع تصنيفها وبيان معتقداتها.
Da kuma bayanin nau'i nau'in su da aƙidunsu.
الثاني الملل والنحل الشهرستاني.
Ga Milal wan Nihal na Malam Shaharastani.
تناول جميع الأديان والفرق
Shi ya yi magana kan duka addinai ne da ƙungiyoyi alfalsafiya na falsafa da 'yan bida'a wanda suka danganta kansu ga musulunci.
والبدعية الإسلامية بأسلوب فلسفي تحليلي.
Shi kuma ya yi magana ne da usulubi na falsafan, shi ma kuma yana warware komai. In ka bi littafin za a gani shi bai da ɗan sauƙin karatu ma kamar Alfarqu Bainal Firaq, dan shi usulubin ne ya aiki da shi falsafi.
الثالث.
Na uku.
الرد على الزنادقة والجهمية.
Ka karanta littafin Ar-Raddu ala Zanadiqa da Jahmiya.
للإمام أحمد بن حنبل.
Rakaza.
ركز على الردود على الجهمية وأهل الكلام.
Shi kuma ya mai da hankali ne nan wurin raddi ga 'yan jahmiya da masu ilmul kalam.
الرابع. السنة.
A sunna.
عبد الله بن أحمد بن حنبل.
A sunna na Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal.
يجمع أقوال السلف في العقيدة.
Yakan tattaro maganganun magabatan mu cikin aqida.
والرد على المخالفين.
Da raddin da suka yi ma wanda suka saba.
الخامس.
Na biyar.
الإبانة عن أصول الديانة.
Ka karanta littafin Al-Ibana an Usulid Diyana na al-Imam Ibn Battah al-Ukbari.
يعرض أصول اعتقاد أهل السنة.
Zai ambata maka usul na aqidan ahlus sunna.
مع تفصيل مواقفهم من أهل البدع.
Tare da tafsilin matsayinsu game da 'yan bid'a.
السادس.
Na shida kenan.
شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة للالكائي.
Ka karanta Sharh Usuli Ahlus Sunna wal Jama'a na al-Imam wa Allalaka'i.
مرجع ضخم.
Wannan marja'i ne babba amma fa.
يجمع النصوص عن السلف.
Ya tattaro maka nasoshi daga salaf.
في بيان الفرق ومناهج أهل السنة.
Wurin bayanin ƙungiyoyi da manhajin ahlus sunna.
ثانيا.
Na biyu.
كتب شيخ الإسلام بن تيمية وتلميذه ابن القيم.
Wa tilmidihi. Ka dage da karatun littattafan Ibn Taymiyya da almajirinsa Ibn Qayyim, nan ma zaka san ƙungiyoyi da kyau.
الأول.
Na ɗaya.
منهاج السنة النبوية ابن تيمية في الرد على الشيعة الرافضة خصوصا.
Ya yi raddi ga 'yan shi'a musamman.
مع تأصيل منهج أهل السنة.
Kuma ya ƙara tabbatar da manhajin ahlus sunna.
الثاني الفرقان بين
Akwai ma littafinsa da ya kamata a ce mun kawo a nan, bari ne jotin, wato abin nan dar'u
تعارض العقل والنقل.
Ta'arudul aqali wan naql yana da kyau, an gane ko? Eh, yana da kyau a wannan babin. Sai a ƙara shi. Muje.
نعم.
Dar'u ta'arudul aqali wan naql na Ibn Taymiyya na daga cikin mafi girman littafin sama a duniya mai muhimmanci ƙwarai kuwa. Muje.
الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان.
Na Ibn Taymiyya.
في بيان الفرق بين في بيان الفرق بين المنهج السلفي وغيره.
الفرق. Warrad.
والرد على الصوفية.
Gaskiya ne, ya taraddi ga sufai har da masu tafiya akan ruwa.
الصواعق المرسلة على الجهمية والمعطلة ابن القيم.
Ga littafin Ibn Qayyim As-Sawa'iqul Mursala ala al-Jahmiyya wal Mu'attila, kaga duka sun taɓa ƙungiyoyin ko?
رد مفصل على أهل الكلام والمتكلمين.
Raddi ne daki daki ga ma'abota ilmul kalam da mutakallimin duka.
ثالثا.
Akwai na uku.
كتب العقيدة المعاصرة في الفرق.
Yana da kyau komawa ga littattafan aqida da aka wallafa a cikin ƙungiyoyin nan.
الأول.
Ka karanta littafin mai
الدرر السنية في الأجوبة النجدية.
Na ulama da'awa an-najdiyya.
دعوة النجدية.
Eh, su suka yi shi.
موسوعة في العقيدة والرد على الفرق
Wannan mausuwa encyclopedia ne, shine mausuwa encyclopedia, an gane ko, fil aqida, game da aqida.
والرد على
Ya zan fassara encyclopedia da Hausa? Wani babban kundi, an gane ko, na aqida, wa radd alal firaq, da kuma raddi akan kungiyoyi al-mu'asira na zamani.
الثاني الوجيز في عقيدة السلف الصالح أهل السنة والجماعة عبد السلام بن برجس.
Na Abdussalam bin Barjas. Yana da kyau.
كتاب مختصر مفيد لطلاب العلم.
Littafi ne takaitacce amma mai fa'ida ga ɗaliban ilimi.
الثالث
Na uku, wani littafi mai suna ne Hadhihi hiya sufiya.
هذه هي الصوفية.
Yace wannan shine sufiya, shiga littafi ya karanta.
عبد الرحمن الوكيل.
Na Abdurrahman Alwakil, yana da kyau shi ma a bi shi.
تفنيد لمعتقدات الصوفية الغالية.
Shi ko yayi fata-fata ne da aqidin sufaye algaliya masu wuce iyaka. Shine tafnidi, in kace tafnidi ai fata-fata da abu.
الرابع.
Na nawa?
الفتح الرباني في الرد على الإخوان المسلمين والقطبيين.
Wannan Alfatuhur Rabbani wurin rabi ga 'yan Ikwan da 'yan Qutbiyya na Sheikh Salih Al-Fawzan. Alfatuhur Rabbani, kun ji shi?
نعم.
To abi.
يوضح انحرافات الحركات الإسلامية الحديثة.
Duka ana bayani ne a cikin Alfatuhur Rabbani wurin bayanin inhiraf na ƙungiyoyi, afwan, 'yan gwagwarmaya masu danganta kansu ga musulunci na zamani.
الخامس.
Na biyar.
كتب الشيخ ربيع بن هادي المدخلي.
Dole ka koma takaddun Sheikh Rabi ibn Hadi Umar Alwa, mislu
منهج أهل السنة والجماعة في نقد الرجال والكتب والطوائف.
wal kutubi. Kaji ɗaya. Na biyu.
والحد الفاصل بين الحق والباطل.
Kaji biyu.
وفيها ردود على السرورية والقطبية.
A ciki za a ga raddi ga 'yan sururiya da 'yan qutubiyya.
السادس كتب الشيخ صالح الفوزان.
Akwai takaddu na Malam Fauzan.
خاصة شرح
Musamman sharhin da ya mana Waqidul Islam.
الإسلام وشرح العقيدة الواسطية.
Da sharhin da ya ma Al-Aqidatul Wasitiyya.
حيث يرد على الطوائف البدعية.
Za ka ga jefi jefi yana raddi ga ƙungiyoyin bid'an nan.
السابع الشيخ عبد العزيز بن باز والشيخ الألباني.
Na gaba. Karanta takaddun Malam Albani da Malam bin Baz.
حافلة بالردود على الفرق الضالة.
Cike suke fal, shine hafila, cike suke fal birrududi da raddoda alal firaqid dala ga ƙungiyoyin bata.
خاصة فيما يتعلق بالعقيدة.
Musamman mai alaka da aqida.
نسأل الله الثبات على السنة.
Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunna.
وأن يحيينا ويميتنا عليها.
Allah ya raya mu, Allah ya kashe mu akan sunna.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
Ya saka maka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Ya kara ma lafiya.
An gama shi kusan 2015 ke 25, shekara ɗaya baya. Allah ya sa albarka. To insha Allah ko malam yanzu mun gama wannan, yau wace rana ce ne? To dama majalisin safe ne aka ɗan yi aron lokacin shi aka yi wa'innan abubuwa, kuma Allah ya sa cikin ikonsa mun kammala a yau. To ai sai a dawo majalisin safen ko mun da za mu yi hutu, ko sai mu zo Talata mu ci gaba, ko inda an ɗan yi karatu a jere haka a jere wurin kwana san 6 kenan yau. To gobe Monday sai mu ɗan huta, malam wada. Talata sai mu zo mu daura insha Allah. Ko in mun tashi zuwa Talata sai mu zo da kutub da ake ranan Talata insha Allah, kamar yadda aka saba, tunda Laraba dama hutu ce. Allah ya sanya albarka. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mu tarayya alada, kuskure Allah ya yafe mana, Allah kuma ya ba mu ikon gyara kurakuran. Allah ya sa mu dace, ya karɓa mana baki da ya saka mu kowa da alkhairi. Ina jin ba wani abu ko shak? To insha Allah ina jin mun katse, akwai dan bayani da zan mana haka. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ya saka maka da.